Saninsa. Amma abin da bai faru ba, ba wanda ya haɗa ilimi da Allah kan abubuwan da za su faru a gaba. Allah shine Alim, yana cikin sunayen Allah Al-Alim. Allah mai cikakken ilimi ne. Sannan Khabir, Allah mai ƙwarewa ne akan komai da komai. Allah mai ilimi ne akan abubuwa da suka ɓuya wadda ba a gani. Kai kana kallon abin da yake faruwa ne kai hukunci da shi. To Allah shi kuma yana da ilimi akan abubuwan da ma suke ɓoyayyu. So inna Allah alimun khabir. Qalat al-a'rabu amanna. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa al-a'rab su ne mutanen ƙauye. Za mu ɗan ja karatun mu kammala suran insha Allah. Al-a'rab mutanen ƙauye. Yadda muka faɗa ɗazu a ayar da ta wuce, baka da fifiko a wajen Allah saboda kai kana da wani ko ƙabila mai daraja ko kaza, sannan kuma kasancewarka ko a gari ko a birni ko a ina ko a ƙauye, duk wannan ba shi yake sama maka daraja ba, tsoron Allahnka. To amma an fi samun masu tsoron Allah kuma a cikin birane, an fi kuma samun masu saɓon Allah a ƙauyuka. Wannan kuma waƙi'i zai nuna maka haka. Duk wanda ya zauna a gefe a ƙauye ba zai koyi addini ba. Wanda ya zauna a jeji, yanzu akwai wanda suke yawo a daji ba su san komai na addini ba, alwala wani bai iya ba, sallah wani bai iya ba, sun yi nesa da abun. Sai ka samu malamin garin wanda daga shi an zo Sidratul Muntaha, shine Sheikhul Islam, shi ma ko sabbi bai iya ba. Kuma a ce akwai malami babba. A gari ne ake ilimi, ake wayewa. To mutanen ƙauye da suke shigowa Madina sai suna cewa amanna, mu masu imani ne, mu mun yi imani, mu mu'minai ne. Mutanen ƙauye da mutum ya zo ya musulunta shikenan sai ya fara siffanta kansa da sifa na imani. Sifa na imani kuma wani abu ne da ya ɗara kawai ba don ka musulunta shikenan ka zama mai imani ba. Kowane mu'mini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ba ne mu'mini. Wani daraja ne a musulunci shi imani, daraja ce da sai mutum ya kai. Kuma yanzu bayan da za ka yi kai hukunci a wani ka ce wannan mu'mini ne. Za ka iya hukunci a mutum ka ce wannan musulmi ne, saboda ayyuka na musulunci, abubuwan da suke mai da mutum ya zama musulmi abubuwa ne na zahiri. Wadda da mutum ya yi waɗannan, mai imani ne na gaske, ba mai imani ba ne na gaske. Mu a wajenmu musulmi ne, kuma za mu masa hukunci na musulmi. A duniya kuma ba za a yaƙe shi ba, kuma duk wani hukunci na musulunci ya hau kansa. Ya zama musulmi, memba ne a cikin musulmai. Amma kasancewa mai imani, wannan kuma Allah ne tsakaninsa da bawansa ya san waye mai imani na gaskiya, waye mu'mini. Kai ba za ka ce a mu kai mumini ba ne. Sai dai ka ce ana mu'minun insha Allah. Ina fata ina cikin mu'minai, ina insha Allah ina cikin masu imani. Wannan kam insha Allah ka ce, amma ba za ka ce haƙiƙa wane mai imani ba ne. Ba imani na Hausa ba kuma. Imani na Hausa shine tausayi. Mutum mai tausayi ne a ce wane mai imani ne. Mai tausayi kenan. Su mutanen ƙauye yanzu nan ne mutum zai fito yana cewa ai shi mai imani ne, yana jingina wa kansa imani saboda dai kawai ya musulunta. To shiga musulunci daban, zama mu'mini daban, rukunan musulunci daban, rukunan imani daban. Ya kamata ka san su. Kuma a duniya ake hukunci wa mutum da musulunci. Mu a duniya in ka saka wani rigar shikenan ka tsira, kuma dole a mu'amalance ka a matsayin musulmi. In ka yi yanka za a ci, in ka mutu za a ma sallah, sannan in ka shiga gaba za a bi ka sallah. Duk wannan ko da kai ba mai imani ba ne. Mu ba a saka mu mu bincika abin da yake cikin zukatan mutane, wannan tsakanin mutum da Ubangiji. An dai mutum ya zo da musuluncin a fili, ya zo da rukunan musulunci, ya ce la ilaha illallah shine mabuɗi, daga zuciyarsa ne ko daga bakinsa ba mu sani ba. Ya yi sallah, shin ya yi sallah ne saboda ya yi imani da Allah, ko ya yi sallah ne don kar a kashe shi, ko kuma don kawai don wani abu na munafurci da yake zuciyarsa ya shiga cikin musulunci? Wannan Allah ne ya barwa kansa sani. In an je kiyama to nan ne za a yi hukunci wa mutane da imaninsu. Ba ruwan Allah da sallolinka. Da farko sai an duba imani tukun, akwai imani ko babu. A duniya za ka sha in ka zama musulmi shikenan ka tsallake, amma a wajen Allah sai an duba zukata, Sai an bincika zuciyarka an samu imanin. Idan ka zamo mu'mini, shi wanda yake da imani, manzo Allah ya ce ko da ƙwayar zarra ne, ko da ƙwayar zarra ne a zuciyarsa, to ba zai tabbata a wuta ba. Ya imani tsadansa ya wuce haka. In dai akwai imani a zuciyar mutum, ko da ƙwayar zarra ne, in ya tara zunubai da za su kai shi wuta, in Allah ya so ya yafe masa, in Allah ya so ya hukunta shi, ya azabtar da shi a wuta na wani zango, na wani shekaru. Aka sa mutum wai shekara kamar miliyan 20, ya fi ga an fito da shi. Kuma ga kwanakin lahira da na duniya ba iri ɗaya ba ne. Kwanakin duniya, inna yawman inda rabbika alfi sanatin mimma ta'udun. Shekara 1000 shine yake ba da kwana ɗaya. Shekara 1000 shi yake ba da kwana ɗaya. So wanda ya zamo mai imani, imaninsa zai amfane shi. Imani, in dai aka samu imani a zuciyar mutum, zai amfane shi. Amma mai sallah zai iya shiga wuta kuma ya tabbata a ciki. Mai sallah wanda sallah ba ta wuce masa, musulmi ne, a duniya ya tsira, amma an je wajen Allah in babu imani, kawai sallar yake yi. Musulunci ba zai sa mutum ya shiga aljanna ba, imani ne ke sa mutum ya shiga aljanna. Shi yasa a duniya za ce, wane fa tare fa muke sallah da shi, wane fa tare muka yi kaza da shi, tare muke kaza. To iya sallar ne da ka gani, babu imani a cikin zuciyarsa. Allah kuma ba zai karɓi sallah ba da zakkarka da kaza sai an samu imani. In an mutum ba bai imani ba yayi musulunci, to musulunci kwaba zai bashi a duniya. In ka saka wani rigar shikenan. So mutanen da suke zuwa, mutanen ƙauye, suna cewa amanna, mu masu imani ne, mun yi imani, suna alfahari da wannan. Sai Allah ya ce a gaya musu, qul lam tu'minu, ce musu a'a, ba ku zamo masu imani ba tukun. Ka dan ka zama musulmi baya kuma saka ka a cikin mu'minai, sai in ka yi aikin imani, sai ka cika sharuɗa na imani, sai ka cika rukuni na imani. Kuma imani matsayi matsayi ne. Akwai ayyukan da mutum yake yi imaninsa ya haɓaka ya ƙaru. Akwai ayyukan da an samu tasgaro sai kaga imanin mutum ko mai rauni ne. Amma dai imani komin rauninsa, ko da ƙwayan zarra ne, zai amfanar da mutum. In an gwada imanin kowa a nan, to sai a samu na wani yafi na wani, na wani yafi wani. Amma sallah kowa biyar yake yi, azumi ma guda 30 ake yi. Yawan ayyuka na zahiri, amma abin da yake zukata yana bambanta. Sannan kuma ayyukan imani da suke sa mutum a saka shi a cikin masu imani, ayyuka ne masu yawa, masu mabambanta. So gwargwadon abin da ka zo da shi na imani, gwargwadon imaninka da matsayinka a wajen Allah. So Allah ya ce a gaya musu fa ba su zamo masu imani ba. Idan mutum ya shiga musulunci, to yana wani aji na daban. Za ka zo ka ji siffofin masu imani a Ƙur'ani, wurare daban-daban Allah yana faɗan siffofi na masu imani. Sai kana auna kanka da waɗannan siffofin in kana so ka gane kai ɗin har yanzu musulmi ne ko mumini. Ya za ka samu upgrading daga musulmi ka koma mumini? Sai ka ji an faɗi siffofin masu imani. Kaga abubuwa uku ma mafi sauƙi manzon Allah da ya faɗa cewa duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, to ga ayyukansa. Wanda alamar ka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, ka auna da wannan ayyukan. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, me?
Falyaqul khairan.
Falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da gaske, to kullum in zai yi magana ya auna maganan, ya duba ta, ya tabbatar magana ce ta alkhairi sai ya furta. Magana ce ta ba ta alkhairi ba, ta shirme ko ta banza ko ƙarya ko kaza, falyasmut, sai ya shiru. To wannan ni da kai kamar an ba mu ma'auni, sai ka je kana aunawa. In ya zamo maganganunka akwai komi faɗa kake yi, da alkhairi da ba alkhairi ba, to kaga baka cikin masu imani a wannan gurin. Sannan wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, to ya girmama makwabcinsa. Ka girmama makwabcinka, ka bashi haƙoƙinsa. Kai ne ka yi rawani ba dama, malami ne rantsatse ko ina aka je, amma makwabcinka baka bashi haƙƙinsa ba, to zero. In an tashi neman masu imani, aka ce ana neman su a masallaci, kar ka zo. In dai tsakaninka da makwabtanka cutarwa ne, to mai imani baya cutar da makwabcinsa. Hakan nan wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, ya girmama bakonsa. Idan na yi baƙo, Kai baƙo, to ni da kai duk wanda ya fi girmama baƙonsa to ya fi imani. Wannan a fili ne za ka gani. Amma zai yi wa na dan Allah, zai yi wa ban yi dan Allah ba, wannan kuma tsakanin ba da ubangijinsa. Amma alamar imani, sai ran da kai bako za a gane imanin nan kan da kake ta tutiya da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Sai ka yi bako. Mai imani yana girmama bako. Yanzu waye ma zai yadda ma ya sauke wani ya bako wanda baka san shi ban ya zo, sai ka masa hidima, ka bashi wajen zama, ka bashi abinci, ka bashi girmamawa, ya ji kamar a gidansa yake, har ya ji baya so ya tafi. To yanzu waye ne zaka masa waya ka ce masa gani nan ina hanya, ya ce ma ai yanzu suka fita a wajen Damaturin nan, sun yi Maiduguri, yaushe zaka dawo? Ce wallahi ni ma ban sani ba. Akwai wani wanda muka je bakunta a Gombe, wallahi waya muka yi masa, sai ya ce wai yana sallah ne. A ɗaukar waya fa, ba wai test ko na ya ɗauka, ya ce muna sallah ne. Ba wai za su yi sallah ba, a muna sallah ne. Shikenan kuma ya kashe wayar ta can. Yanzu duk wanda ka iso wani gari ka masa waya, kowa yana gudun talauci, kowa yana gudun ya kyautata. A ba shi ga abin alama na imani da nagarta shine in kai bako ka girmama shi. Malam Annabi Ibrahim da ya bako bai san su ba, kafin su gaisa ma ya je yanka dan maraki, kuma shi ɗaya yake da shi. Yanzu da kayi bako, kafin ka ji daga ina yake, kafin ku gaisa, sai ka ce ina zuwa, sai ka tafi maza maza gasasshen nama na dubu ka.